Cikin ikon Allah, liman ana cikin waɗanda aka samu rakiyar Maulana Amirul Wa'izina da kuma yadda muƙabala ta kasance komai a gabanka ya wakana.
Halarci gurin.
Akarmakallahu, me aka tsammata da a tarar a wajen muƙabala kafin a fara ta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa sayyidina wa sanadina maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabati al-akramin al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ɗan uwa masu kallo, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matakin farko, lallai wannan shafi kun kyauta kuma kun yi kyan kai wajen ganin ku jiyar da mutane haƙiƙanin abin da ya faru a wannan zama da aka yi da sunan muƙabala, musamman irin yadda aka yi ta yaɗa abubuwa a kafafen yaɗa labarai da kuma yadda magauta suka yi amfani da wannan dama suke ta yaɗa wani abu wanda a haƙiƙanin gaskiya ba shi ne waƙin abin da ya faru ba. To wannan tambaya ta ku, wannan tsarin yayi kyau, kuma wannan tambaya da ka fara da ita ta yi kyau. Alhamdulillah, lallai ina ɗaya daga cikin wanda muka raka Maulana Amirul Wa'izina wannan zama. Da maganar rakiya kam ba zan ce ga iya adadin wanda suka raka shi ba, dan sai da na ƙirga mota, yake mota da muke ciki tana da buɗewa daga baya. Mun buɗe ina kirgawa, sai da na ƙirga mota alal aƙalla sama da mota 70, banda babura, banda na kekuna, banda na ƙasa. Haka aka yi wannan rakiya. Amma alhamdulillah, ina cikin wanda na zamanto na rabauta da hidimar miƙa wa Maulana Amirul Wa'izina littafi, da ni da ɗan uwana Muhammadu Nafsu Zakiya. To lallai zan zamanto lallai ina cikin waɗanda suke da masaniya ta abin da ya faru a gurin. Shin abin da ya faru a gurin ya yi daidai da abin da ya dace ya faru, ko abin da ya faru a gurin bai daidai da abin da ya dace ya faru ba? To na san wannan shine abin da malam kake so a ɗan uwa bayani, masu adalci don su yi hukunci, masoya kuma su ƙara gamsuwa. To alhamdulillah, idan muka je muka tadda guri, mun taho da rakiyar Maulana Amirul Wa'izina, wanda alhamdulillah kowa ya san a sharaf irin na Maulana Amirul Wa'izina babu wani guri a sararin duniya da za a ce wannan gurin ya yi girman da za a ce Amirul Wa'izina zai shiga gurin nan su su uku, da shi da 'yan rakiya mutum biyu. Allah ya buwaya shi asalin. To amma sai muka ga sai da magiya aka yi mana alfarmar cewa aka bar malam motarsa da motar da muke ciki ta littattafai muka shiga, wanda da su suka yi da motar littattafai da ta rakiyar malam. Daman sannan su 'yan marakiya gaba ɗaya tun a hanya an datse su a bakin shigowa wurin da za a shigo, aka tsaya ana wannan dabaruwa, sai da malam ya magana ya nemi alfarma. To da yake akwai shi mataimakin kwamishinan 'yan sanda da shauransu sun kyautata, sun yi alfarma ga cewa malam ya wuce da mu ɗin da littattafan nasa da masu miko masa, da lokacin ma sun amince mu shiga da 'yan social media. To haka muka shigo wannan gida da aka ce za a yi wannan zama a cikinsa, wanda shine gidan shari'a commission. To mun je, alhamdulillah, kusan malam shine mutum na farko da ya halarci wannan guri. Babu kowa a gaban mu, kowa ya dinga zuwa na shigowa. Wannan tarya da aka yi mana da turjiya sai ba mu ga an yi wa kowa ba. Muna kallo ana zuwa ana shiga, mu ko muna waje. To alhamdulillah, da yawa a cikin wanda suke gurin mun ga sun zo sun nuna soyayya, suna ta kulawa da al'amuran malam, suna magana da malam ta sirri ta cewa ai takatsantsan da kaza, ai takatsantsan da kaza. Alhamdulillah, kuma da an yi. To muna nan a wannan yanayi sai shi kwamishina ya shigo wannan gida. To ashe inda za a yi muƙabalar, inda suka ce za a yi muƙabalar, za a shiga sai an ba da tax. To mun zo sun ɗauko tax iya na mutum uku suka danƙa wa malam.
Kaga in sun ɗauko na mutum uku, sun ce ɗaya na malam ne, ɗaya na mutum biyu. To mutum biyun nan wa za a bawa? Masu miƙa littafi ko mai buɗewa, ko kuwa mai bawa malam ruwan da zai sha, ko mai ba malam hankicin da zai goge gumi, ko mai ɗaukar bidiyo, ko mai audio? Da an sani in malam zai karatu, alal akalla na samun masu rikodin kawai na kwamfuta suna kawai mutum sama da 50. Masu social media ba a san adadinsu ba. Saboda mutum ne da ya zamanto kowa a cikin shirin, mafi yawan al'umma a cikin sauraron jin lafazinsa suke yi, domin lafazi ne da ake amfanuwa da shi. Sai zamanto aka ce guda uku za a bayar. Malam ce akwai yan social media, kuma shi ya ce ai ba tsara da su ba, ai ba wanda zai ɗauka. To kaga wannan gaskiya lamari ba zai faru ba. Ko da an ce malam zai shiga shi kaɗai da mutum biyu, eh to wannan ba mu damu ba. Amma in social media ba mu taɓa tunanin cewa za a ce za a shiga gurin nan ba in social media su ɗauka ba. Na ɗaya kenan. Mun samu damar shiga da ni malam radiyallahu anhu, da ni da ɗan uwana Muhammadu Nasu Zakiya. To mun shiga gurin nan, muna shiga sai zaman to aka fara aka karanta dokoki. Wanda alhamdulillah tun muka shigo gurin, duk fuskar da ka gani wacce ka sani za ga fuska ce wacce asalan da akwai gaba, kiyayya zazzafa tsakaninta da Amirul Wa'izina, ma'ana Malam Jabbari. Ba wani mutum ɗaya da na gani wanda yake ba shi da tarihi tabbatacce na gabansa da malam da kuma abin da malam ɗin ya masa. Sai fuskokin da baka sani ba, su kuma za ga suna zazzare idanu, suna muzurai, ka rasa na menene wannan muzuran. An zo an ce za a zo na tantance gaskiya, za a tattauna matsala ta ilimi. To ai abin da ake so, duk wanda ya zo gurin ya zo neman shari'a, la'alla a samu shari'an nan a bakin malamin nan, la'alla a samu shari'an nan a bakin waɗansu ba shi ba. To me na tun wuri daga shigowar malami ana muzurai, ana canza fuska? To alhamdulillah aka dai aka shiga wannan guri, kuma shi na nuna malam gurin zamansa da namu, muka zauna. Aka zo kuma shi na yi bayanin cewa ba wanda zai rikodin, ba mai ɗauka. Ne mamakin wannan doka, ban taɓa ganin abin da za a ce ba mitin za a yi ba. Da mitin ne za a ce magana ce ta sirri, amma abu da shafi al'umma public a ce ba za a ɗauka ba. Alhalin a baya an yi alkawarin cewa a wato za a sa wannan shiri kai tsaye a duk kafafen yaɗa labarai. Wannan haka duk muka zata, da mu da ƴan uwanmu gaba ɗaya, da al'umma na gari gaba ɗaya. Sai da haka sai na a tun a lokacin sai na fara tambayar kaina, to a me hikimar da ta sa aka ce ba za a sa abin nan live ba, wanda ba mu san haka ba a jiya, ba mu san haka ba a yau, har da muka fito sai da muka shigo wurin nan. Mu muna kan cewa tunda an riga an faɗi cewa an zo wannan za a sa wa kowa live ya gani, dan kowa ya zama to mai hankali. Addinin musulunci Allah ya aiko shi ne ga mai hankali. Allah ba aiko manzon Allah ida alƙali ba, cewa in annabi ya kira ga alƙali da zai ce abin da kake faɗa gaskiya ba ne ko ƙarya ba ne ba. Allah bai aiko annabi da haka ba. Aiko annabi ya kurin da hujja, faɗi mutane su auna da hankalinsu su gani shin eh lalle wannan abin yayi daidai da hankali da mutunci da addini, su karɓa. Wannan sayyidina Abubakar Allah ya ƙara da gare shi ya gani iman da manzon Allah ya bi shi. Wannan sayyidina Umar Allah ya ƙara da gare shi ya gani iman da Allah ya bi shi. Haka na sayyidina Usman, haka na sayyidina Ali, haka na shauran manya-manyan sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hujjojin manzon Allah suka ji, babu wani alƙali da yake yanke wa manzon Allah hukunci. Alƙali da yake yanke wa ma'aikin Allah hukunci shine hankalin al'umma. Wani sa mu ga Hausawa muka imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To me hikima da za a ce za a zo a bayanin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah tsakanin malamai guda biyu ana jayayya, amma ce sai an kira wani shi kuma shi zai yanke hukunci? Wani abin da ya faɗa na yarda da shi, ko wani abin da ya faɗa ban yarda da shi ba. To shi kuma waye? Wannan gaskiyar lamari ya sa mun jin wani abu a raina cewa to wannan ya haka ana gwamnatin demokuraɗiyya, ka gani? Kuma bayan haka sai zamanto a cikin dokokin da aka sa, sai aka ce an sa dokar za su fara yin magana masu ƙalubalantar malam minti 5 su yi tambaya. In sun yi tambaya minti 5, minti 10, malam ne ba su amsa. Tambayan nan wata ta ƙunshi abu guda biyar, iya tambayoyin wata mas'ala guda biyar ce a ciki. Da a minti 2 za a ba da ta, a buɗe littafi a ba da amsa a minti biyu. Ko a makaranta da za a zo ake karatun semester ko term, za a zo hand out ce za a baka kurin ka zo ka kai karatu a kanta. In za a yi ma jarabawa, za a ga wata tambayar tambaya ce za a yi ta guda biyu, wata guda uku, wata huɗu, amma mafi ƙarancin lokacin da ake ba ɗalibai su amsa tambayar nan awa 2, awa 2 ake bayarwa. Ba karatun da malami ya zauna ya yi bahasi, ya duba littafi sama da littafi 1000 a wata matsalar, Sannan ya tantance ya fito da shi. A zo a ce kuma wannan karatun yake ake son ya zo ya warware shi a minti 10. In yi minti 10 ya warware, sai a mayar da lasifika gurin masu ja da shi, su ma su yi minti 10 su warware abin da ya faɗa. Sun yi minti 15, ya yi minti 10. In suka warware abin da ya faɗa, tambayoyi za su yi masa da challenging da tahaddi a minti 10 su, sannan zai ƙara ba su amsa, amma a minti 5 zai ba da amsar minti 10 da aka yi. Wannan ya sa min shakka a raina. In ya ba da amsar minti 5 ɗin nan, ya ba da amsar minti 10 nan a minti 5, to shi an gama da shi, shikenan ya gama magana. Sai a ƙara mai wayawa da wa'annan masu ja da shi su ƙara yin minti 5. In suka yi minti 5, shikenan shi ba zai magana ba kuma. Duk abin da suka faɗa dole ya shu. A gaskiya lamari wannan ya sa na ji cewa anya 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 akwai insaniya a mu'amalan nan. Mu ajiye maganar musulunci da imani da malinta, mu ɗauko maganar insaniya, mutunta ɗan adam da hankali. Wannan takin side ne ƙarara. To a wannan abu da aka fara ana zaune a wannan guri, shi Amirul Wa'azi na matsayinsa na malami da yake jagorantar alal aƙalla a iya Kano, iya da mabiyi sama da mutum miliyan 5, ya nemi alfarmar a bashi minti 1 ya yi tambaya wani malami ƙwaya ɗaya wanda ba mu san shi ba, ba mu san gudunmawar da ya ba wa addinin musulunci ba, ya hantare shi, ya hana masa wannan dama. Wannan shi ma ya samu wani abu a rai. Ma'aiki sallama ya ce akrimu aziza qaumi, duk mutumin da ke da girma a cikin mutane ku girmama masa shi. Duk ma'abocin girma, ko da kai abun ka bai da girma, ku girmama shi. Kuma ni na ga Amirul Wa'azin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ba wanda ya wulaƙanta a gurin tun da ishu. Kuma shi nan addinai na san da akwai saɓani tsakaninsa da tafiyar mu ta Ashabul Kahfi ta Qadiriyya ma gaba da, domin batija ne wanda yake ɓangaren fara da sauran saka. Akwai abubuwa da ake da su a ƙasa a kansa, amma ban ga wata alama da malam ya nuna ta cewa akwai wannan abin ba. Mutunta shi yake, akar maka Allahu mai girma kuma shi na haka yake mu'amalar shi da mutuntawa da komai, da yayi magana malam ya zaburo. Amma abin mamaki shi bai samu wannan abin ba. Akwai sun da malam yake magana ma aka ce a rabu da shi, a yanke hukunci. Wannan abin da ya faru a gurin nan gaskiya lamari ya sa min shakka da damuwa a raina, da ganin cewa lallai ba lallai zamanto cewa gyara ake nema ko gaskiya ba. Sannan mafi girman abin da ya tayar min da hankali, mafi girman abin da ya ɓata min rai shine irin yadda na ga malaman nan sun shigo gaba ɗaya a yanayinsu, an gama tsara komai, sun yi aranjin da kwamishin ɗin gaba ɗaya, da alƙalin da yake tsara zaman da kwamishinan da sauran gidan gaba ɗaya. Yanayin gurin ya nuna ma cewa lallai sun zauna sun tsara su wa'annan malaman duk sun san abin da za su tambaya, sun san komai, sun san tambayoyin da za a yi, sun san abubuwan da za a tsara musu. Domin akwai gurin da shi kwamishina yake sa baki ke cewa kai ba kai ne mai magana ba ne ka wannan abu a zaman makabala kana gwamnati. An ajiye musu abin da za su dinga haska da tambayoyinsu da jawabansu, amma malam ba ajiye ma wannan abin ba, bai san me za a ba, ta da masa komai ba. Ko laifi mutum ya a kotu na kisan kai, kai kowane irin laifi ne, kotu ta tanadi akwakun da za a sa kowa da mai laifi da mai tuhuma gu ɗaya aka ce a ajiye su. Wajibi ne a daidaita su mukami gu ɗaya. Matakin farko yadda aka ba wa malamai dama da suka kai ƙaran malam, domin wanda suka halarci wannan zaman ba su suke rigima da malam ba, su ɗalibai ne na wasu kamar da muke ɗaliban malamin ba. Ya kamata a ce yadda aka ba wa malamai dama su kawo wakilan da suka ga dama, me zai hana shi ma ba shi dama ya ce a ce ya kawo wakilai? In ba zai kawo wakilai ba, zo da rakiyarsa. Suka zo su su huɗu, iya malaman su su huɗu, malam shi kadai, shi kadai. Wannan duk ba matsala ba ce ba, amma dai a kalli adalci ba yi ba. Sannan a ɓangarorinsu na ga ɓangaren fuskar 'yan Ƙadiriya sama da mutum nawa a gurin nan, 'yan ɓangaren rigima da malam gaba ɓangaren Ƙadiriya salafiya. Na ga 'yan izala da yawa, na ga 'yan faida waɗanda ba sa cikin kowane ɓangare na, ba sa cikin wato ɓangaren da za a yi muƙabala da su, suna cikin dai masu hura wuta, amma ba malami ɗaya a cikin sa zai muƙabala. Kurin 'yan zuwa ne su ƙarfafa fuska, su ƙarfafa wa'ancan, su kuma karya gwiwar malam. An tara duk magautan malam, duk wanda ka ɗago fuska kana gani sai ga muzurai yake yi, yana wa malam tsaki, yana wa malam abin da yake ba shi kenan. Wannan bai ba a fahimta ta a tsarin muƙabala ba ne ba haka.
Wannan ya daga ɗaya daga cikin abin da ya faru a wannan zama, inda gaskiya lamari abin ya bani mamaki da kuma yi min daɗi ba. Shi kuma Allah tabaraka ta'ala kullum yana cewa ai adalci. Da malai ya ce ai muƙabala, ai ba ce a iya a zo a ci mutuncinsa ba, ba ce a iya a kirawo yara su gaggawa baƙaƙen maganganu ba. A zo kamar mutum irin Aminu Waziri a ce da shi kayi ƙarya, maƙaryaci ne kai abu kaza, maƙaryaci ne kai abu kaza. Wannan cin fuska ne. Ko a kotu ba a wannan. Kuma yaya alƙalin da aka ce zai alƙalanci, alƙali neutral ne, ba shi da side a ƙa'idar shari'a ma, saboda bara'atin zimma alƙali ya fi karkata zuwa ga bayan wanda ake tuhuma. Saboda an ce duk wanda Allah ya halitta ya halicce shi ne kuma ta ce lafiyayye, ba mai laifi ba ne ba. Sai kai ka zo ka ce wani mai laifi ne, to kai ake tuhuma da zaka saba da abin da Allah ya yi. Da haka ba ta yadda alƙali zai hantari wanda ake tuhuma sai ran da hujjoji suka bayyana ya gaza wajen kare kansa. Kenan nan kuma ba hantararsa alƙali zai ba, doka ce za ta yi aiki kansa. Amma alƙali hantarar malam yake yi, hana malam magana yake yi, katse malam yake in yana magana, gwasale jawabin malam yake, in malam ya bayani ya rushe, in sun yi ya gina. Yana da gaske abin da ya faru a gurin. Na'am.
Sai abin da to malam, tunda dai an ga yadda suka gabatar da tsarin muƙabalar tasu. To malam, ita muƙabala wai ya ake yin ta?
To ita muƙabala, ai ina ga kamar na faɗa a farko cewa in za a yi muƙabala, na farko dai ana barin ta a buɗe, duk wanda yake da ra'ayin zuwa ya gani izo ya gani.
Eh.
Na biyu, ba a ƙayyade mata lokaci, ana bari ne kowa ya ardin hujjojinsa iya yadda yake ganin cewa ya gamsu da bayanansa. An gani? Sannan in ya gama abokin muƙabalar sai ya ɗora. Idan kwana za a yi akan nukuda ɗaya har sai an samu ɗaya sannan a ɗora. Sannan babu tsarin yin sa alƙali a muƙabala. Musabaka ce ake sa alƙali da ake tserereniya, amma nan muƙabala ce, istiqbal ne tsakanin wani ne da wani, al'umma ne alƙalan kansu wanda aka yi kamata ya zama al'umma ne za su yi alƙalanci, ba ne zai musu alƙalanci ba. Kawai ka zo ka ce duk abin da wane ya faɗa bai ba da amsa ba. Haba ala gafata ba, haba dan Allah dan Allah, haba jama'a, haba zaman awa 4 a ce ko tambaya ɗaya bai amsa ba, dan Allah kai haba do Allah, haba haba, a dai faɗi wani abu ba wannan ba. Mu a gaban ba aka alhamdulillah, malam ya ta kokanta cewa ba ku ba ni lokaci ba, ba lokaci a minti 10 ba zan iya warware muku wannan abubuwan da wasu sai ne awa alal aƙalla 24 kafin na fito da su hakika su ba, wani ma sai ne wata ɗaya. A zo kuma ce a minti 10 zan kawo duk wannan abubuwa, ya ce ba ya adalci ba. Amma tare da haka ba na zaton akwai matsala da aka kawo da malam ya ba da hujjata ba. Babu matsala ɗaya da aka kawo ta wacce malam bai warware ba, illa iyakaci in ya warware sai su wa'ancan da suke da shi ce malam mu baka ba mu amsa ba, shi ma sai ce malam baka ba da amsa ba, ka tafi daji. Ba daji yake tafiya ba, ƙara buɗawa yake. Ai a cikin jawabin da malam in kun ji za ku je na faɗa cewa to in haka ne, in haka ake yin addini ko haka ake ilimi, me ya amfanin shuruhu da aka walta tafai? A ce duk abin da zaka faɗa akan karatu in ka yi shi sai iya abin da yake cikin nassi, wannan shine abin da yake cikin karatu. To da haka ne me amfanin yin shari'a da ake? Me yasa aka tafsirin Jalalaini? Ba fito da wani abu da Qur'ani bai faɗa ba ne, a haɗa aya da aya a ce kuma ga wani abu. Me yasa aka yi Ibn Kasir mujalladi 5 alhalin Qur'ani ƙwaya ɗaya ne izu 60? Me yasa aka yi Durrul Mansur? Me yasa aka yi Fidiya da tafsir na Sheikh Ibrahim? Me yasa Malam Kabar ya yi a wato ainihin Ihsanul Mannan? Me yasa Dabari yayi? Me yasa Qurtubi yayi? Me yasa wani yi? Duk gabaki ɗaya sun kawo abubuwan da Allah ya faɗa ba Qur'ani, amma sun ciro wani abu ne daga wancan hadisin, wani sun ciro daga wancan aya, wancan aya sun haɗa sun ce ga abu kaza. Me yasa aka yi Bukhari sharhi Fathul Bari mujalladi 10, an mai shuruhu sama da nawa? Hatta ajiyar malaji da Shehu sharhin Buhari ya fi guda 20, sharhi ya fi 20, ba complete ba. Sai an ɗau mujalladi kaza, sai an ɗau mujalladi kaza. Malaji da littafi ya fi littafi 500. Me yasa da aka yi wa annabi littafin jama'ar annabi, alhalin littafin da Allah ya saukar kwa ɗaya ne tak, Alqur'ani? Idan ba a fidda wani abu a cikin wani abu, to me ya amfanin duk ma maganar da ake yi? Me amfanin mafhumul mukhalafa? Me amfanin kiyasi?
da malaman mantiki suka ajiye? Me ya amfanin natija da malaman mantiki suka ajiye? Kamar sun ce malam ya ce an sufaita annabi da ba maguji ko arni. Kai mai tambaya sai ka ce da malam, ɗauko littafin Bukhari, nuna gurin da Buhari ya ce masa arni, nuna gurin da ya ce masa ba maguji. Ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi. Anya gaskiya aka nufa? Gaskiya aka nufa? A sadda Bukhari ya rawaici hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amarya, ya shigo da ita ɗakinsa, ya tare da ita ranar farko, an sallami baƙi duk sun tafi. Wani ɗan shekara 14 ya shigo ɗakin amarya, an kulle ƙofa da shi. Ya sunan wani ɗabi'a? Ai kuma guzawa ba za su yi ba. Wannan fa ake nufi, haka ake nufi. Mun san iyayenmu da kakanninmu da sun ji mutum ya yi ashar sai ce kai, sai ka ce ba ma guje. Ko ya munin ashar yake, ya kai munin ka shiga ɗakin da matarka take, ɗakin aure da zaka kwana, ka shigo da yaro ciki ku kwana tare, ko ba kwana ku ba ku kulle ƙofa tare da shi da matarka a ciki. Ai ashar ba ta kai wannan muni ba, amma an yadda in kai ashar a ce ma kamar ba ma guji. Fitsari a tsaye, in an kana ce wani fitsari a tsaye kamar arne, kamar arne. Ashe ba ce ma aka yi arne ba, ɗabi'ar ce wannan ta arna. Kenan an danganta ka da ita, to za a iya cewa an danganta ka, an kwatanta ka da arne. Waccan ɗabi'a ce ta maguzawa. Kenan wanda irawaito cewa annabi ya yi irin wannan abin, ya kwatanta annabi da maguji. Da haka malam ya kore, ya ce ba a yi abin nan ba, kuma ya kawo dalilai ba da ka ba, dalilan da malaman hadisi suka tanada. A je a nemi karatun aji. To amma sai ka ji yaro ya ce amma har yanzu baka ba mu amsa ba. Malam, ɗauko littafin ka buɗe shafin ka nuna gurin, ɗauko littafin ka buɗe shafin ka nuna gurin, kamar waƙa, kamar waƙa. Ya zai a nuna maka gurin to? Ta yaya? Ta yaya? Amma aikin da aka faɗa an yi aikin maguzanci ne, abin da ake nufi kenan. Iyakar fa abin da Aminu Wa'izi ne yake yi kenan, ƙoƙarin kakkaɓe wa manzon Allah abin da aka ruwaita a hadisi miyagu munana da basu dace da mutuncinsa ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kore su ya kawo na hakika. Amma saboda akwai wani abu a cikin zakatun wasu daga cikin malamai, sai su juya abin, su ɗauki iyalan gurin su ruruta wa al'umma don cimma wani buri da yake zuciya. Ya ilaha alamin, da rayuwar duniya kwana nawa ce? Yau in kun ga bayansa kun sa an kashe shi ko an kulle shi ko an masa duk abin da kuke tunanin za a yi masa, dan Allah za ku dogoma a duniyar ne? Wani fa isa ne, ubansa ne ya mutu a izama malami ba, dan da ubansa yana da ba malami ba ne shi. To ashe ana mutuwa. Wani ba dan ubansa ya mutu ba, da ba a ce mai shekh ba. Ka gani? Saboda haka ƴan uwa, mu dinga zama masu adalci. Gaskiya lamari wannan ba haka muƙabala take ba, wannan abin da suka yi a gurin ba haka take ba. Wani yana gefe, duk abin da wani ya faɗa na hujja a muƙabala ka ce bai faɗa ba, bai faɗa bai ba da amsa ba. Duk abin da ya faɗa ka ce bai ba da amsa ba, kai kuma ya ake haka? Da sunan kuma alƙali za ka yi adalci, aka ce ka zo ka yi adalci. Kuma an ɗauko wanda yake bayan iya cikin ɓangaren rigima, iya cikin ɓangaren jayayya da malam ɗin, kowa ya sani cewa ɗan izala ne. Ɗan izala ko kowa ya san babu soyayya tsakaninsa da malam, ba abin da ɗan izala ba sa ƙauna Aminu Wa'izina. To ba inda shari'a ta yadda magaucinka yanke ma hukunci, babu. Duk yadda alƙali kai da iya hukunci da adalci da ilimi, izo yanke hukunci wanda ake tuhuma ya ce alƙalin nan ba zai min adalci ba, aka ce saboda me? Ya ce mukiyina ne, abu ya lalace. To muna zama a gurin nan sai da malam ya faɗa, ce wannan malamin da kuka ɗauko yanke min hukunci ban san shi, ban taɓa ganin sa ba, ban san ya nake da shi ba. Yanayi ya nuna cewa Goyon bayan wa'ancan yake, baya goyon bayan, baya goyon bayan gaskiya, ba tsakiya yake ba. To za a ce kuma shi bai yanke hukunci. Allahu a'lam.
Wato kamar da aka faɗa, wannan musabaka kawai suka shirya ba muƙabala.
In to ma musabaka ce ba ka shirya ta bai.
To.
Ai musabaka an shirya musabaka kowa za a bashi cikakken lokacin da aka ba ɗan uwansa. Amma nan ka kula za ka ga su a duk nukuda an ba su cikakken minti 20, shi kuma an ba shi minti 15, wanda ƙa'ida shi ya fi su haƙƙi da ba shi lokaci mai yawa, domin shi ne wanda ake tuhuma, shi zai bayani. Kuma in sun ce tuhuma suke da kamar da suka faɗa, ba muƙabala ba, tuhuma suke yi, to ai a kotu babu inda alƙali yake bawa wanda ake tuhuma lokacin da zai gama bayani, sai ake ita bayaninsa, sai dai in ya ga cewa bayanin da yake yi bai shafi abin da ake ba, ko ba zai fito da wata nukuda ko wata ɗaya a cikin abin da ake tuhumarsa ba, to sai alƙali sai ai ba wannan magana ake ba, ga wacce ake, dole fitta da ita. Amma in dai bayanin nan ya danganci wannan abin, zai fito da alƙali wani abu, to wajibi alƙali ya saurare shi tsaf. In zai kwana ina yi sai ya gama. In sun daga shari'a da ya daga gobe ƙararrama. Kuma duk in an gama ba a yanke hukunci, alƙali baya yanke hukunci sai yayi abin da ake ce da shi al-izaru, yankan hanzari. Wa qabalul hukumi yasbitu al-izaru. Haka mai tufa ice yake cewa ƙarshen sadar baiti yake wazal mukhtaru. Ka gani, sai duk sanda za a yi hukunci kafin a yi shi wajibi ne a yi yankan hanzari. Me yankan hanzari? To ko yan makaraya da kai mai tuhuma da kai wanda ake tuhuma, ba wani mai shauran wata magana, alƙali zai yanke hukunci kenan. Ba wani mai wata magana, zan yanke hukunci. Amma sun gama magana, sun tuhumi malam da buɗe littafi ya nuna musu abu, na miƙo littattafai na danƙa wa malam ya bubbuɗe. Alƙali ya ce to wannan abu ya zo ƙarshe, da haka malam ce a ina da magana, ya ce ya ban mintuna, ka ban in faɗa, ga littattafai na buɗe. Ila al'adam abadan Allah, kai alƙali aka ce ka ba shi dama gabanin ka yanke hukunci, ka hana shi dama ine ma kuma ka hana. Idan akwai abin da ake nufi a kanmu na muzantawa ce mu ba 'yan Najeriya ba ne ba, ko ba mu da haƙƙi, ko ba 'yan adam ba ne mu, ko ba wasu ba ne mu, ko ne shikenan a yi wannan abu, ba sai an ƙaga mana abin da ba a yi ba. Akwai wanda daga cikin 'yan uwan mahaifina, sanda farkon abin nan ya faru, aka zo aka kulle masallacin malam, aka yi kaza, aka yi kaza. A matsayinsa na batijja ne malami, wanda wallahi al'azim allazi rafa as-samawati bi ghairi amadin tarawna, sanda ya buga min waya ce yana son zai magana akan wannan mas'alar, mamaki ne gaba na faɗuwa yi, domin muna yin waya da shi sama da ta awa 1.5 akan challenging to the abin da Malam Abdul yake gabatarwa na karatu. Ba tare da aƙidarsa ba, babinsa yake ba, ba almajirinsa ne, bai taɓa zuwa makarantarsa ba. Amma faruwar wannan abin ya kira ni, na sani ni dai kawai gabanin faruwar abin muna tattaunawa da akan matsaloli da yawa, musamman wa'annan hadisan, tunda malami ne a gurinsa mun yi karatu mai ɗimbin yawa. Saboda haka muna tattauna da shi, muna ce akramaka Allah, a littafi kaza da makaranta an yi kaza, an yi kaza, ya akai sanda ka fassara mana gunya kai. Haka muka biyo da shi ta wannan hanya. Ƙarshe da kansa i buga mun ya ce mun, ya ce da ni liman, da Allah ka siyo memory ka ɗoro min karatuttukan nan na Malam Abdul gaba ɗaya, zan kulle kaina in ji, ka siyo min littafin nasa gaba ɗaya, wai in ji dai me yake faɗa, na ji maganganu akan sun yawa. To tunda ne masa wannan, na kai masa memory, na sai littattafai akalla sun kai naira 19,000 in ba sawara 20 ba a aljihuna, na siya na je na kai masa. Wallahi cikin tsufin Allah ba mu ƙara magana da shi, bai ƙara tuhumata ba. Me yasa kuma dama yake yawan magana, yake yawan wannan maganar? Akwai ɗalibinsa wanda muke yawan bugawa da shi, ɗan maɗace, shi kuma kullum yana zuwa ya kai masa ƙara ta gun malam, kuma gun shi mahaifin na, tunda shi kikin mahaifiya ne. Da ya zo ya ce wata zarafin malam ya ƙarya, in na zo na zauna na bashi amsa ne masa raddi, maimakon ya ban amsa ilimi sai tafi kai ƙara ta gurinsa, na ce kaza, na ce kaza. Shi kuma sai ikira matsaya na a matsayinsa na ubana ko malami na, sai ne masa bayanai. To a irin wannan bayanan Allah ya sa har ta kai ga haddin cewa ya ce in kawo masa wannan abubuwan ya ji. To dai jini ban sani ba, ashe tuni ya fahimci tafiya, ya gane inda gaskiya take. Malami ne, tsohon malamin makaranta da ke karantarwa. To ya kira ni ce min zai yi bayani akan wannan matsaloli.
Zai je gidan rediyo ya biya kuɗi a yi. Na ce aka raba kallon ka je gidan rediyo ba za a biya ba, ba za a sa ba, saboda suna da interest. Sai da in so da yan social media su ɗauka su sa live. Yace duk duniya za ta gani. Na ce ba wanda ba zai gani ba. Na kirawo ɗaya daga cikin yan da muke tare, muka je har gidansa, muka ɗauke shi da daddare dan ne masa waya. Sanda za mu je ce min ya ɗan fita, amma in ya zai mana waya. Ya mana waya da yamma, da daddare muka je gidansa, aka zauna aka sa wannan abu, ya bayani na adalci. A ƙarshe ya faɗi cewa gwamnatin Ganduje yake yi, kuma gwamnati ce a iya fahimtarsa ta hankali, ta dattijantaka, ko ba haka ba? Kuma yake ganin cewa wannan abu da ake zuwa a kawo gaban gwamna, yana ganin fa 'yan maƙiyan gwamna ne fa suka shigo jikinsa, suke son su haɗa masa rigima da wani zakakurin malami da yake da ɗimbin mabiya a cikin jiharsa, wanda shi wannan malamin shi kansa gwamna alfahari ne a gusa ce a garinka akwai malami irin wannan. Malamin nan yi wannan bayanai, amma sai ƙarshe muka samu labarin cewa an kira shi a wato ma'aikatar kula da addinai, kwamishinan addinai, an neme shi, an je an hau da shi gidan Murtala inda ake wannan zama, an tara masa mutane, jami'an tsaro, an firgita shi, an rarrazana shi, an ce da shi in ma ta kuna ma'ana wa in ma an ta kuna harbana. Kai malam, ko ka zama tare da mu ko kai ma mu tsora da yaƙi da kai. Kawai shikenan, duk abin da suka faɗa na tuhuma ya warware musu. Yace abin nan da hankali na da ilimi na na haura 70 yanzu, da haka babu abin da za a yi min da ba zan za a raina min hankali. Kuma 70 ɗin nan ba a tashanci ba, 70 ɗin nan a malami ya yi koyarwa a Turasul Islami, tashar Nasir Kabara, ya yi koyarwa a Aliya, ya yi koyarwa a makarantar mata ta Sani Mai Nagi, ya yi koyarwa a Ligar, ya yi koyarwa gashi nan dai daban-daban, banda karatun soro, kuma ya hulɗa da mutane daban-daban. Amma ka kira shi aka sa mai jami'an tsaro cewa ma wai jami'an tsaro da aka sa su kama shi akan abin, ganin girman sa aka yi, aka kira shi aka ce janye maganganun sa. Kaga duk wannan abin, dan Allah dan Annabi me yake nuna ba? Idan kwamishinan addinai yana ganin yana da ra'ayi a wannan mas'ala, to ya ajiye aikin gwamnatin, ya bar gwamnati ta harkar gwamnatinta, ya shigo rigimar addini a buga. Amma kada ya isa rigar gwamnati ya hargitsa al'umma. Shi farashin adalci mutane shi yake haifar da matsala cikin duk al'umma. Sanda da aka yi wa al'umma adalci, to za a zauna cikin kwanciyar hankali da nishaɗi da zaman lafiya, don ba da zai kullaci wani, ba wanda zai ji haushin wani, ba wanda zai gaba da wani. Amma sanda kai zalunci, to wanda ka zalunta ba zai taɓa jin kai mai daidai ba a ransa. Ita kuma dama Allah ne yake ba da ita. Ya kamata al'umma su lura, su amfani da hankalinsu, su kalli al'amarin nan, su ceci al'umma, su ceci addinin musulunci. Wallahi malam, ko ba musulunci, al'amarin nan akwai wato maslahohin zaman lafiyar al'umma a ciki. Don kowa kuma akwai hanyoyi. Yanzu a rufe masallacin nan da aka yi, wa isan iya adadin yaran da suke zuwa suke tallan fiya wata a gurin nan? Wa isan iya adadin yaran da suke zuwa suke sai da dabino a gurin nan? Wa isan adadin yaran da suke zuwa suke wankin takalma na masu zuwa suke yi, masu sai da shinkafa da wake, masu sai da ruwan sha, masu cajin waya, masu yankan farce, masu aski, masu sai da kayan kaza, ga su nan latu addu wa latu sa. Yanzu da aka kulle, idan za su je su yi wannan sana'a? Yanzu ba a gani kullun ta Allah ta'addanci da sace-sace na matasa yawa yake a cikin garin nan. Da ka sai yawa ka mai ɗan kyau 12,000 ko 20,000, yaro kankani kanin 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 ka zai tsaya a bakin lungu, izaru waya ta kusan tsahonsa, ya ce kawo wayar nan, wuka kai ta fi tsawon hannunsa, ya ce kawo wayar nan, in ba kawo ba iban maka ita, kuma ya ƙwace din. Ila al'alami ne, me yake haifar da irin wannan? Ba rashin abin yi ba. Idan aka samu wata santa da za ta dinka tara matasa, maimakon su zama yan daba, su zama masu kwacen waya, su zo a yi zikiri, a yi karatu, a yi sana'a. Dan Allah ba a rage wa gwamnati aiki ba, ba a raya ci gaban al'umma ba. A makarantar nan wani mutum zaka je gani ka ga ma kama da dan iska a gari ko dan ta'adda ko dan daba? Wani zaka gani? Kowa za ka gan shi ka ji har akwai manya a gari da suke faɗa cewa malamin ya yi shiga sosai. Wallahi ba shiga sosai ba. A gari in kana yawo, in kana tare da Ashabul Kahf, za a ce wannan Ashabul Kahf. Dan ni ta faru a kaina, na shiga kasuwar waya siyan waya, sai wani ya zo muna magana, sai yake cewa da ni, kai a da ganin ka ɗalibin Abdul Bari. Nace me ka gani? Yace wallahi shigar ka na gani. Na sa far madalla, na sa farar riga da aiki.
Takalmi da hula a kaina, shiga ta kamala ta al'ada ta mutunci. Kuma alhamdulillah ba ban kanmu muke ba. Haka ko a mu'amala in dai za ka yi ta da ɗan Ashabul Kahfi almajiri malam Abdul, za ka samu kyakkyawar mu'amala, ba za ka samu cin amana ba, ba za ka samu munafunci ba, ba za ka samu yaudara ba, ba za ka samu ƙarya ba, domin bai yadda yi ta ba, ya kuma kyamace ta. Babu wani mutum a cikin masu raɓarsa da za ga ya saka ma fuska akan ya zo mai zancen ƙarya ko ya yi ƙarya ko shi ya ma ƙaryar. Ai wannan ne ke sa mutum yake koyon ɗabi'u, wanda kai da shi kai imani da shi yayi abu a gabanka, sawa'un abin nan mai kyau ne kuma da kyau, sai kai koyi. To ba za ka ga wannan abin ba. Saboda ni a tunanina shi wannan malami da wannan makaranta tasa a gaskiyar lamari ba matsala bace ga al'umma, ba matsala ce ba ga gwamnati. Bai kamata a rufe idanu ba a hargitsa al'umma gari a kansa ba. Alal aƙalli ko da ba za a taimake shi ko a bar al'umma gari su je gunsa ba, to bai kamata a yaƙe shi a tada tsaune tsaye na babu gaira babu dalili dan a faranta waɗansu 'yan tsirarun malamai ba, inda shine abin da muke tuhuma a cikin wannan al'amari.
Wanda na ji malam an ce ko wai an tunzura jama'ar gari, ko wai dama jama'ar gari ne suka tunzura ko kuma wasu tsirarin mutane ne suke so su gobare gari?
Tunzura jama'ar gari alaji a ai zance ne. Inda jama'ar gari za ta tunzura, ai ba sai ka tunzura su ba. In dai an yi abin da za su tunzura, za su tunzura ne. An yi, ina jin an yi lokacin da ba masallacin da a cikin ƙwaryar Kano ba a yi huɗu ba akan Malam Jabbar da aibata shi ba. Yan tsirari ne na malamai masu adalci, wasu suka yi ce a duba Allah abin da suka da bakin suka yi shiru. Amma da aka yi, kaga kiyashi ya yaƙushi Malam Jabbar ko ya kai hari gunsa ko ya iya yana bantar tsoro. Akwai malamin da ya fito ƙarar yake cewa duk ɗalibansa su je su ta ɓata sunan Malam Abdul a gari, har ma wanda suke hawa mimbari su hau mimbari su yi huɗuba a kansa su kama sunansa ƙarara. Kuma da an je an yi, amma sai gashi duk inda ya shiga kanka ce mutane sun taru suna neman albarkarsa. Shi malamin shi kaɗai za a gani a malaman Kano yana yawo shi kaɗai, tuka mota sai je inda zai je, ya shiga lungun da zai shiga, ya fito idan ya koma gida. Shi ne kaɗai za ka je da ka je gidansa ƙarfe 6 safe ka tarar da ƙofar gidan a buɗe. Amma akwai gidan da za ka tarar da shi a rufe, in an ka zo an yarda da kai ka shiga za ka tarar da 'yan sanda, kuma gidan makaranta ne ba gidan gwamnati ba, ba gidan siyasa ba. Almajiri da tarbiyya aka san shi, almajiri da jan al'umma a jiki aka san shi, almajiri shiga cikin al'umma aka san shi ita. Saboda haka sanda mutum yake kan ba daidai ba, al'umma tsangwama su take, ba sawa ake tsangwame shi ba, a'a su da kansu suke tsangwama sa. Idan za mu yi amfani da hankali za mu ga duk malamin da ya fito yi magana ta aibi akan malamin nan akan matsalar nan, in ka kuma za ga akwai wata jiƙaƙƙiya tsakaninsa da shi malam Abdullahi. In ma rigimar ɗaki kishi da wasu suka sha tsakanin iyaye mata, in ma rigimar haƙƙi na wani an danne haƙƙin wani, wani iya ƙoƙarin ya fi ni yanzu, in ma rigimar aƙida wacce daman wannan an saba da ita tun digin-digin a ƙasar nan. Na zo suna cewa Malam Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu ya yi maja a zamaninsa. Kar a ɓata sunan Malam Nasiru. Kowa san Malam Kabara malami ne na kirki da kyakkyawar zuciya, Allah ƙara yadda a gare shi. Ba ma Malam Kabara ba, wahada yi. Kuma wahadan nan wa iwa shugabanta a 'ya'yansa Malam Abdul ya shugabanta. Da ran Lahadi malam a gidan Kabara ya rusa wata ƙungiya mai suna Rahatul Islami wal Hajji, ya ɗauko tutar ta ya ƙona, ya ce na ruguza ta, na kafa tutar Wahdatul Islami wal Hajji, Wahdatul Islami wal Muslimina. Ya ɗauko ta kuma ya danƙa ta a hannun Malam Abdul. A nan a gidan Kabara aka ɗauko wannan bajujala aka dinka casa, ana rawa, ana waƙa, ana kaiwa, ana komowa, ana sarkin gida sarkin wahada, sarkin gida sarkin wahada. Shine kaɗai a yansa zaka sun zai ɗauko wani shugabanci iya danka masa inda na jagoranta al'umma ne. Malam da ya tashi bai kira wani malami ya ce zo mu haɗa kai da kai dan wani yana ɓata musulunci ba, ko yana ɓata al'umma ba, ko yana kaza ko yana kaza. Ya san akwai masu haƙƙi duniya. Ya yi waƙa, jalla sarki sanka nake, ayyuka na danka nake. Kowa ya san malamin da iya waƙan nan, wanda bai sani ba an mai tarihi, an ba shi tarihi. Wani malami ne Isa aka kawo mai zanen manzon Allah, aka zana Annabi Muhammad aka kawo a Kano da Maiduguri. Malam yayi waƙa, amma da yi waƙa kai ya aibata wa hoton da tashi Magana haɗin kai, tare da ya san malamin nan ya zana annabi, amma ya ce yanzu ba wannan magana muke ba, magana la ilaha illallah ake. Ko dai ka zana annabi da na san ka imani da shi, mu zo mu haɗa kai dan Allah, mu bar saɓani, a daina rigima. Ba kira wani yayi ce ga wani can yayi zane, ku zo mu je a kashe shi, ko a kira gwamnati shiga abin ba. A'a, ca shi din ma mu je gurinsa. Aka je gurinsa, aka ce gani na zo dan Allah dan annabi, abin da ke tsakaninmu da ku mu yafa juna, mu zo mu haɗa kai mu wa addinin musulunci aiki. Musulunci yana buƙatar kai, yana buƙatar ta. Saban da yake tsakaninmu wannan saɓani ne zai gyaru. Allah ne mai rabe hukunci. Kowa ya sani akwai ɗalibin malam wanda na ji shi da kansa yana faɗa, ya malam yana faɗa da kansa cewa wani ɗalibin nasa shekararsa 25 a gaban malam yana karatu, amma da ibn ƙasa irka yake cewa malam kafiri ne, mushriki ne. Amma malam ya ja mota ya ce a tafi gidansa. Kai musulmi ne, mumini, kuma malami mai shiryawa, da aka na zo dan Allah mu haɗe kai a shiryar da al'ummar annabi. Aka ba mu tarihin cewa da aka zo lokacin sallah za a yi sallah, malam ya ce da wannan malami da yake ɗalibin malam a baya shekara 25 yana gaban malam yana karatu, yau malam ya ce gani na zo lokacin sallah yayi, wannan malami ya ce ai akramaka Allah, kai zaka sallah tun da ka zo, la yufta malukum bil Madinati ko fil Madinati. Yace a'a, kai zaka yi. Malamin ya ji gingirin a kansa, gama malam in shige in ja shi gaban malam, ce wallahi kai zaka ija baya. Kuma wannan malamin ya shige in sallah. Sai da aka dawo malam ce abin da yasa ban da sallah ba, ya ce ni har a raina har ga Allah wallahi na yadda musulmi ne, amma shi ban sani ba a ransa ko ne mun wannan kallon. Kar in so in ja sallah a ransa bai yadda ni musulmi ne ba, ba na tafi isaki. Da haka kwanda isalla saka isha wahalar sake ba. In ya yadda ni musulmi ne, alhamdulillah. In bai yadda ba wannan, alhamdulillah. In dai agun Allah ne musulmi ne, an gama zance. Haka fa malam Kabara yake. Wannan ba fa yawan jini ba, kuma ban ji ba a Kabara, a cikin dangin malam Kabara an sami wanda malam yake kirawo wasu a waje ake haɗa kai da shi akan a aibata su ko a yaƙe su a cikin yan uwansa ba. Iya da yan uwa, iya da shaƙiƙai, iya da yan uba, iya da ƴaƴan baffanni, duk mun san su. Ko ba komai ga gidan malam Kayo, ga katanga ga katanga. Amma ban ji malam ya musu wani abu da cutarwa. Ina da tarihin Allah ji kan man dan yalwa, har tafsiri ya sa a cikin gidan malam Kabara a Bazul Ashabi na Alqur'ani. Dan ƴar uwarsa ne mace. So ala aiti halin wannan shine malam Kabara. Ba cewa yake a haɗa kai da mu da gwamnati mu ga bayan wani mu karya shi mu gwada masa ƙarfi ba. Abinda ake yi mu haɗa kai mu gina la ilaha illallah, wanda shine kullum abin da wannan ba da ke faɗa, dan hatta a gurin zaman ya faɗa cewa mu wa Allah, mu wa manzon Allah, mu kalli maslaha addinin musulunci, mu nema wa addinin nan namu mafita da annabin nan namu. Kar mu zo bayan muna kabari ai an musu dinka nadama ko aibata mu da dan me suna tuma mu dan me muka haife su a musulunci. Shin wai matsalolin da nake karantawa nake fito da su a littafin hadisi, wai a littafin ɗaki na ne kaɗai akwai? Babu matsalar da aka kawo a jiya wacce aka ce malam ne ƙirƙirar ta ba sai ya kawo littafin ta kawo littafin. Ba malam ba, ko ni ba wacce za a tsiye na ce da ni in kawo inda take, ban kawo ta ba, ba matsala ba ne ba. Inda akwai wani bayani da ta kunsa na gaskiya na hakika ba na rainin hankali ba, ai wa ai mana sai mu karɓa mu, amma ba rainin hankali ko tirsasawa ba. Ajiyan da ake zama sai da hali ya ɗebe ni ne abin da kusan kamar a ce ni a gani na ban da hayyaci na ke ganin su al'adabu ne. Malam tunda suke faɗar dokar cewa ka wanda yi magana ka wanda ya sa baki, sai da ijuyo ikan leon da nasu zaki ya ce to ku kiyaye. Tunda faɗa kuma wanda i motsa wanda ya duk abin da za su duk irin yadda nake jin malam arena gabaki ɗayan mu yadda muke jin cewa ɓata ransa ko ɓata fuskarsa ya fi sauƙi da ransa ya ɓaci fuskarsa ta motsa, kwanda a ce ran da yake cikin ƙirjin mu a zare shi ta kowace iriyar siga. Wannan har gaban abada haka muke ji, amma za mu ji yaran da mun girme su a shekaru, babu kuma abin da su gaya mana a karatu, suna miƙewa a gabanmu suna fusata shi da ƙarya, wanda kuma su ne maƙarfin maƙarfi ba, kuma ana ɗaure musu gindi. Amma wani sa dole tunda malam ya ce a lazumta abin da suka faɗa da biyayya, muka ja baki muka shi ba wanda ya ce uffa. Ana gunaguni wannan kaga ya miƙo hannu daga baya yayi umbola.
A malaman nan akwai wani tsohon ma'aikaci, ina kallon suka dinka wannan abubuwa na rashin albarka, amma duk muka haɗiye, ba wani motsi da muka yi irin wani abu. To amma dai da aka zo matsalar ilimi, wani ya tashi iya mara iya rashin kunya, yaro ne. To na ga wannan rashin kunya da yake yi duk ta ɗan ɓata malam rai kuma ta tunzura ni ma. Malam bai zai yi ta ba, dan ya kaɗan malam ya bashi amsa. Sai na sun kwaci aka maka Allah ko zai amin izini ba shi amsa. Sai malam ya daka mun tsawa, sai na keta ka. Inda a lokacin ina jin cewa ba gaba ɗayansu ba wanda ba zan yi fata-fata da shi ba a ilmance da kuma fitsara. In yara ne su ni ma shi ne. Dan na san ko na girme su ba ni zan ba shekara 5, shekara 3 3 zan ba su ko biyu. To ala ayyati halin dai wannan shine abin da ya faru gaskiya a gurin wannan muƙabala. Daga baya kuma sai muka ji wata sanarwa a kafafen yaɗa labarai ta daban, bai ana cewa ko tambaya da malam bai amsa ba, kuma ana sa wasu abubuwa waɗanda ba su ne hakikanin abin da aka yi a gurin ba, a yanke can a daɗe can a gyara can a murgura can. To wannan ma duk ban san hikima ba, ko da yake da na ji an yi haka na ce to wannan shine hikimar da ta sa aka ce yan social media Malam Jabbar ba su shiga ba, dan in sun shiga za su yi kwabarin, in an sa na ba daidai ba za su dora, al'umma za ta yi alƙalanci. Wannan shine hikimar ta sa aka ce ba za a sa a kafafen yaɗa labarai live ba, domin taron da bai kai wannan ma ana sawa live. In za a ba da sanda ana sawa live, in za a yi taron a daba ana sa live, in za a yi taron siyasa na karɓar wani ɗan jam'iyya zuwa wata jam'iyya ana sawa live, taron Annabi Muhammadu amma a ce ba za a iya sawa live, sai an gama abin da iya wani daɗi a daddaɗe a sa. Kaga wannan dole isa ka tuma cewa lallai akwai hadatun fi nafsi Yaquba kada. To amma fal yubrimu fal aqdaru ta da ababin naqadi, akwai kuma wallahu ya asmuka minan nas fa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi bil mu'minin makaru makarullah wallahu khairul makirin wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Allah dan arzikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, dan girman wa'annan bayi da kake ba wannan garanti da wa'annan ayoyi, Allah ka tsare wannan malami namu, Allah ka amintar da shi, Allah ka tsallakar da shi, Allah duk ƙarfin da aka haɗa kai kai ne alƙawi, Ubangiji Allah ka sani ƙarfin akai. Allah muna kamun kafa da annabinka Muhammadu, Allah ka ga aikin da ake yi, ka ga manufar malamin nan wanda ita ma gazgata isa muka bi shi. Allah ka ga manufar mu, ba abin da isa muka je jikinsa illa dan makara manzon Allah. Allah dan girman annabinka Muhammadu, Allah dan arzikin annabinka Muhammadu da ƴan ɗakinsa da managartan sahabban da suka dafa masa, da girman auliya'ullahi da suka maka hidimar addinin musulunci, suka hidimar addinin ka. Allah ka tsare wannan malami namu, ka tsare mu baki da Allah duk wani kai da aka shirya Allah ya kuma su iyagunka, Allah ka ware shi, Allah ka warware shi. Lalle Ubangiji muna fahimtar akwai wani abu a ƙasa da aka shirya na kutungula. Allah dan annabi Muhammadu kar ka bashi tasiri. Allah dan girman manzon Allah, Allah kar ka bashi tasiri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisin. To ko akwai tambayar kafin mu rufa? Na bismillah.
Daga wata malam, kamar na ji a tattauna da aka yi can to da sauran kamar ce akwai ko a ce ko me. To shi ne na ji kuma ana sa ta bayan hujja da magabata kamar shi wanda ake na kwamishina na ji a ƙarshe ina magana ai magabata sun yi kaza, sun yi zamanin sun yi karatun nan amma sun ba su kaza ba. To Allah ga wata malam, me ya cikakken bayani game da wannan?
To a taƙaice maganar magabata Alaji ai zance ne da aka saka shi lokaci suka ce minti 10. Ai da littafin da wani magabatan ne. Ba kan mu tafi da nisa, kan mu tafi da nisa. Akwai wani babban malami a ƙasar nan, Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ai da an san shi. Ba ina jin kaɗan ne wanda ba su da audience da yake cewa Bukhari da Muslim ba littattafai ne da aka yi alƙawarin tsarkake su ba. Yake faɗa cewa akwai hadisai da suke a cikin Bukhari da Muslim, idan ma ka faɗe su hukuncin ka kashe ka. Kuma har yanzu hadisan sana cikin Muslim da Bukhari ana karanta su. Ya rabbal alamin, ashe ka ce magabata ba wanda ya riga Malam Abdul wannan abin, ashe ƙarya kake yi. Malam, akwai wani dan uwa da muka tare da shi, muka je da shi gidan wani ɗalibi na, tsohon ɗalibi na sama da shekara ina ga 15 ko 20.
Na koyar da shi, muka je gidansa munasabar ana mai suna. A ne yake gaya mana wani babban malami a cikin malaman Tijjaniya ya rubuta littafi a ciki akan hadisan da suke cikin Sahihul Bukhari waɗanda hadisai ne na ƙarya. Amma da ya ji Malam Abdul ya fara wannan karatu sai ya ɓoye littafin fitowa da shi. Wannan bawan Allah iya nan da ransa wanda yake ban labarin nan. Malamin da ya gaya min ya wannan abu iya nan da ransa. Kuma wanda yake ban labarin nan ɗalibin nan nawa Batijjani ne har gobe. Kuma kai malam Nura da kai muka je gidansa. Da kai muka je gidansa. Ya mana wannan bayanin a gaban ka. Cewa ina mamakin abin da malaman nan suke malamin nan duk da cewa ba ɗariƙan ba ɗaya ba. Ban san me yasa suke mar haka ba. Yace malam wane fa har fa littafi ya rubuta akan hadisan Bukhari fa akwai hadisan da fa ba su fa dace da musulunci ba. Nayi mamakin a yadda san shi Batijjane kuma yake ganin girman wancan malami da i wannan littafi, yake kuma tuhuman malamin nan nasa da son zuciya. Yaya ana maganar annabi amma ga bakku da wani ta sa ku take ko me za a yi wa annabin a yi masa in dai wani zai kaskanta. Wannan ko sati ɗaya ba ba ko mun sati da zuwa. Sai da ka maganar magabata ƙarya ce. Kuma shin ba a karatun Bukharin a gidajen malamanmu? Me yasa in an zo an ja wani hadisin ake kashe lasifika? Me yasa in an ja wani hadisin ake kasa da murya? Da mai jan da mai fasarar? Wai to me yasa ake haka? Kowa da irin zuciyarsa ne. Wani mai ƙarfin rai ne in zai magance abu zai magance shi da ya kamata, wani kuma zai bari a tafi a haka din. To a tafi a haka. Kuma abubuwan da suke sawa malaman Bukhari in suna karanta Bukhari suna ƙasa da murya, ko malaman Muslim ko shaidar daban hadisi suna ƙasa ƙasa da murya, wannan abin da ake ƙasa da murya a kansa su waɗanda ba su imani da Allah ba kansa suke ɗaukowa su ce kun ce kun imani da Allah, to ya kuma wannan abin zai faru a addini in addinin Allah ne? Kun imani da manzon Allah, ya wannan abin zai faru a addinin in manzon Allah Allah ne ya aiko shi? Na ji program ɗin da wannan Rashid ɗin ake faɗa yayi, Rashidul Hammami, wanda malai yake ce mai Sharidul Hammami, korarre daga rahama Allah dan ban ɗaki, mai harkar ban ɗaki. Na je program akan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadisi ta kawo a Bukhari wanda sun ci karo da ba rahama. Daga ciki akwai hadisin da aka ce annabi ya ce duk inda aka kare a kashe shi. Kuma a Bukharin nan kuma an ce annabi ya ce karuwa ta ba wa kare ruwa ya sha, Allah ya bata aljanna. Dan Allah dan annabi ya kuma haka maganar mutum ɗaya, abinda Allah ya ce a kashe kuma a bashi ruwa Allah ya bada aljanna, a saba wa Allah kuma Allah ya bada aljanna. A idan bashi ruwa ɗar Allah ne, to kashe shi kuma saba wa Allah ne. Idan kashe shi ɗar Allah ne, bashi ruwa saba wa Allah ne. Ya wannan abin zai haɗu? Sannan ka koma a Bukharin, na ji jiya wannan malamin yana jan aya illa nazila yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirati, iya janta. Sai to shikenan, yanzu shin babu hadisi a cikin wa'annan littafan da aka inganta Bukhari da Muslim din cewa waɗanda suka kawo Annabi sallallahu alaihi duniya suna wuta? Shin akwai cutarwar tafa a ce mahaifinka kafiri ne dan wuta ne? Yana wuta? Babu a ciki? Ya ilaha alamina, in kuma ɗauko hadisin bawa kare ruwa, karuwa ta je aljanna saboda an ba kare ruwa. In dai ya tabbata bawa kare ruwa zai sa a je aljanna, ya bawa Annabi Muhammadu nono? Wacce ta bawa kare ruwa kuma karuwa ce, wannan ruwan da ta bashi ya sa Allah ya bata aljanna. Wacce ta bawa Annabi nono ba wanda ya rawaito cewa ta taɓa yin wani abu na alfasha, ita kuma ƴan wuta ce. Kai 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 jama'a, kai jama'a, in kuna son mu koma Kirista kurin ku gaya mana mu bar addinin nan kawai. In kuna so mu bar addini ne ku gaya mana mu bar shi, addinin ƙarya ne, addinin rainin hankali. A gaskiyar Allah ba haka Allah ya aiko manzon Allah ba. Mun san addinin Allah addinin gaskiya ne. Kuma idan haka abin ne yake, ku zo ku mana bayani, ku haɗa mana ta yaya aka gano bawa kare ruwa zai sa wacce ta bashi ruwa ta je aljanna ko da karuwa ce, bawa annabi nono kuma da shayar da shi da goya shi da renansa da koya mai ɗabi'un girma kuma bai zai sa mutum ya je aljanna ba. Ta yaya aka gano annabi ya ce din da aka kare a kashe shi, kuma a gano kuma an kare a bashi ruwa, in an bashi ruwa za a je aljanna? Irin wa'annan fasara na fa sun fi dubu, sun fi dubu a littafan nan. Wancan littafi, wancan littafi. A zaman da aka yi jiya magana nawa malam ya musu tambaya ba su bashi amsa ba. Wani malami ya miƙe yake cewa an ce duk wanda ya ce maɓalli riga annabi da ta a kashe shi. Malam yanzu ya inganta a ce wanda ya maɓalli riga annabi ya datta a kashe shi, wanda kuma ya ce sun da za a binne annabi ya buga yana wari, Shi kuma radiyallahu anhu, wanne yafi muni da annabi da maballinsa? Wanne yafi daraja? Ko in ce wanne ne mai daraja? Astaghfirullah. Zai kiyasantu maballi fa, wannan annabi ne, maballi ya dauda hukuncin ka kisa, amma shi kuma zai yayi wa fati ba abin da shi sai da ya buga. Maballinsa ya dauda kashe ka, amma kuma kansa yana yin kwarkwata. Iya nan fa a cikin Bukhari 2787. Da shauran ruwayoyi irin wa'annan. Ka tashi karda kana gaya mana ga mu da a zaune. Alƙali Iyad ya ce duk wanda ya ce ballon annabi ya datta a kashe shi, kuma Bukhari ya rawaito Anas ya ce ana cirewa annabi kwarkwata aka shi, kuma radiyallahu anhu da Bukhari da wanda ya rawaito hadisin. Allah ya gani ba zan iya wannan abu ba, ni ba mahaukaci ba ne ba. Allah kamar nasara.
Amin ya Eh, sai mai magana da cewa an ce bunsuru a ba da amsa.
Akwai tambayar? To,
Eh, kun ga ba.
malam ya ba da amsa.
Na'am.
Lallai ya ba da amsa a gurin. Ya ba da amsa. Eh, ya ba da amsa mabayyaniya. Ke ba da misalin cewa ai ba ma a ce ka shigo ɗakin matar aure da yaro a gabansa, amarya kuma ka kulle ƙofa ba, ba ma wannan ba. In saki mata in haɗa baki da kai in ce je ka aure ta don ka halatta min ita, ya ce annabi ya ce duk wanda i wannan bunsuru ne. Wannan fa aure ne aka yi, annabi ya siffanta wanda i wannan abin da bunsuranci. Ya kuma wanda izo shigo ɗakin matar ta aure da wani, kuma amarya, mata auren nan amarya, tunda duk za a yi maganar morewa a hadisan da suke kawowa, za a ce lailatul arusi, ko musamman hadisan kabarin nan, numna nomatal arusi, ibacci irin Bauchi baccin ango. To baccin ango yake, me ake nufi da wannan magana? To fa angon ne fa, kana ango an kawo amaryar zaka shiga ɗaki, kuma a ce wai kuma da yaro a ciki an kulle ƙofa. Kaga ya ai wannan wanne yafi muni da wannan da wancan, da maganar wani ya saki aure, wani ya saki mata ka aure dan ka halatta mai ta, wanne yafi kama da bunsaranci? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, Buharin nan fa ya kawo hadisin cewa ma'aiki sallama daga Anas yana zagaye matansa a dare ɗaya da wanka ɗaya su 11. Ai an rage abin ba, ai ba kowane bunsuru ne zai iya wannan ba. Ai duk jarabar bunsuru da bala'insa ya ba akuya uku ko huɗu. Amma ɗan adam a ce ya sadu da iyalinsa 11 a dare ɗaya, kuma dan an ce da kai an ce wa mutum kamar bunsuru, ka ce an ce ma bunsuru, a'a ba ce ma aka bunsuru ba. Wanda ice annabi ya wannan abin ya kwatanta annabi da bunsuru, kuma takaitawa aka dan ya fi bunsuru muni wannan abu. Duk wanda zai ce annabi yana zaga matansa 11 a dare ɗaya, 11 a dare ɗaya da wanka ɗaya, kuma sunan babin da kenan da Buhari ya kawo, babun wanda ya sadu da matarsa yake son ya koma ya ƙara yi. Kaga magana jima'i ake dan kai ka kawo wani tawili. Babin da Buhari ya kira shi suna kenan, babu iza jama'a ahadukum ahlahu thumma arada an yauda. Babin da yake magana akan idan ɗayan ku ya sadu da matarsa saduwa ta aure yake son ya ƙara komawa isa yake yi. To a nan ya kawo hadisin cewa ai hakan daidai ne dan ba mace ɗaya ba. Hadisi ma ya shirin daga Anas, annabi iya da mata 11, kowace iya shiga ɗakin ta sadu da ita da wanka ɗaya. Allah duk wanda ya ce ma kai wannan abin ya ce da kai busu ba malam ne ya ce masa siffata ma'aiki da bunsuru ba, a'a wanda ya rawaito hadisin ne ya siffata annabi da bunsuru. Shi malam korewa yake cewa wannan ɗabi'ar bunsuru ce bata dace da ɗan adam mai mutunci irin ka iri na ba, irin ku irin kowa, balle akramul khalqi, balle innaka la'ala khuluqin azim. Duk mata aure da ta ce tana ji tana gani an fito daga ɗakin ta an shiga ɗakin kishiyarta, ai da matsala, da matsala a lokaci ɗaya kuma a awa ɗaya da safe da yamma. Dan Allah dan annabi yan uwa mu baro manzon Allah wannan abun, sai ku zo ku a dinga kuma he kuwa a gari an kure shi, an kure shi. To kenan an kure shi, wannan abun kuma sun tabbata ga manzon Allah kenan. Kowa ba su a cikin Bukhari ne an ji an kure shi, duk abin da za a je a yi a ruguje masallacin sa, a je a kulle shi, a je a yi kaza, a zo duk abin da mu a yanyanka mu, duk abin da za a mana ya mana. To shi kuma ya tabbata ga annabi, kuma da a ci gaba da bin annabi a haka yake. Alhalin Qur'ani ya kara wannan abun, ayoyi rututu, ingantacciyar siran manzon Allah ta saba wannan abu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To gaskiya lamarin ne shi sa na gamsu da wannan tafiya, kuma sa da kuka zo kuka ce za ku yi magana da ni a matsayina na wanda na samu zama wannan muƙabala, Wani irin kallo ne mata da kuma abubuwan da suka faru na amsa na zauna. Duk da ta ce na ce ba zan kuma yin wani abu da sunan magana ba, tunda magana ba ta da alkhairi. A Maluku Allah ya ƙara yadda a gare shi na cewa ja'a waqtu sukut wa luzumul buyut. Malam Kabar ke karasawa da cewa li anna man takallama yamut. Lokacin ajaba ke a shiru yayi, da zama a gida da zaman ka ɗakin ka, domin duk wanda ya magana za a kashe shi. To kaga wanda ka ja bakin ka shiru, kar a zo ka halatta jinin al'umma da yawa. Wataƙila magana taka ta motsa ƙishirwar wasu su ce sai sun kashe ka, kuma la Allah sun da suke ƙoƙarin kashe kan zamanto kuma ba jinin ka ne kaɗai da tafi kai kaɗai ba. To wanda ka ja bakin ka shiru, inda aka kashe kan baka magana ba, a san tanya da za a baka kashe kan kai kaɗai. Allah tabaraka ta'ala ya tsare. Allah ka mana magani, Allah ka ba mu aminci.
Kuma jama'ar gari, wane kira za a yi musu wannan gaba?
To ni kiran zan yi jama'a gari ga baki ɗaya a wannan gaba shine kowa Allah ya samar hankali a kwakwalwarsa, kamar da na fara a farko. Annabi Muhammad Allah ya aiko shi ne ga al'umma cewa kuma kowa alƙalinsa iya jikinsa shine hankalinsa. Haka Allah ya ce, kowa da hankalinsa yake alƙalanci. Li qaumin ya'qiluna, duk abin da Allah ya faɗa kwana ce da masu hankali nake zance. Ma'ana hankali shi zai maka alƙalanci kan cewa wannan abin da na faɗa ni Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, daidai ne ka bi shi ko ba daidai ba ne ba. Zaka ina kiran al'umma gari su yi amfani da hankalinsu, ba hankalin wani tsoho ba da dingazumin gemu, ba shi za su yi amfani ba, su yi amfani da hankalinsu. Muƙabalan nan lallai lallai ko ba su neme ta sun ji yadda aka yi ba, ba muƙabala ce mafi muhimmanci ba. A'a, shin wa'annan maganganun wai tabbas shi Malam Abdulbari ne yake faɗar su ko kuwa a'a akwai su a littattafai? Ba shi ne matsalar bani a muƙabala ya galaba kan malam. A'a, shin maganganun akwai su ko babu su? Kuma da yake da akwai su, tabbatar da su malam yake ga annabi ko korewa annabi su yake? Da yake kore mai su, san su ɗabi'un kyawawa ne ko munana? Kawai wanda ake so masu hankali su yi amfani da su. Karatun da nasu kowanne iyalan wani awa 4 ne, wani awa 3. Kana ba wa kasuwa gunda zaka nemi abinci awa 9 ko 7 ka je ka nemi kuɗi. Yaya addininka? Yaya annabinka? Ya kamata ka bashi lokaci isasshe ka fahimce shi. An zo an ce ga wani iya rusa annabi, shi kuma ya ce a'a gina annabi nake. Abu ya yamutsa gari. Ba na can a cikin Kano akwai gidan da ba mai wannan aƙida. Duk Kano babu gidan da bai da wannan fahimta, in ba a samu gidan da suke fahimtar gaba ɗaya ba. To kaga aiki ya samu. In ba ka yin aƙida kai, aiki ya same ka, ƴan uwanka suna yi. To ya mai mafita? Je ka ji shi, hanyar da suka bi suka ji shi suka gane akan daidai yake, ita za ka bi ka gane a daidai yake ko ba a daidai yake ba. In ka ji shi da adalci da kunnanka ka gane ba a daidai yake ba, sai ka zo ka taimaki yan uwanka wanda haddani a ciki, ka zo ka shirya da al'umma ka ce ba daidai ba ne ba, ga hanyar da na gano. Wataƙila hankalinsu ne bai kai su gano ba, daga su aka samu tawaya. Amma babu dalilin da baka ji mutum ba, kawai wani malamin ka dan yana gaba da shi da Allah bota ya fi shi, ko kuma a'a ya fi shi kwarjini ne, ko ya fi shi yawan mabiya ne, ko ya fi shi kyakkyawar riga, ko ya fi shi kima idan mutane, shi kuma yake rigima da shi, kurin ya zo ya aibata ma shi, ya alakanta ma aibata da addini, kai kuma ka ba ala gafarta malam. Sai kuma an zuwa da kiyama zuwa na ya tabara'u allazina tabi'u min allazina tabu, a zo ana baran bara. To da haka wannan shine kiran da nake wa al'umma malam. Na'am, chairman.
Allah ya gafarta malam. Menene hikimar datse 'yan rakiyar malam da kuma hana duk wani wanda zai zama mai sadarwa na malam, mai sadarwa kamar video coverage, audio, video live, waɗannan su ne, menene hikimar yin haka?
Audio. To, haka wannan tambayar ba ni za ka yi ba, tunda ni ma na da ciwon da nake kokanta ta, ni ma na buƙatar in san amsar ta yanzu. Kuma shi nan addinai za a yi ita a ce da shi mai girma, kuma shi nan mu san hikima ta sa aka datse wa 'yan midiyar malam gaba ɗaya kana su shigowa ba. Illa iyakaci kawai da hankalinka da nawa kowa zai iya hasashe. An datse 'yan midiyar malam, kuma an zo an yaɗa wani abu a rediyo wanda yake aibata malam, wanda ba mai hankali da zai ji cewa malam an yi wannan abin da shi. A ce an wa malam tambaya ya kasa ba da amsa, kai ba mai hankali zai karɓi wannan. To ashe kenan wannan tambayar, wannan amsar da aka baka cewa an wa malam tambaya ya bai ba da amsa ko ɗaya ba, ashe ita ce hikimar ta sa aka datse kan ƴan ɗaukar su ɗauka. Domin in sun ɗauka aka zo aka sa a rediyo cewa an mai tambaya ya kasa amsa, za su ce a ƙarya ne gashi.
Za a ji masu hankali za su ga mai gemu da rawani, ashe gemun wato wutsiyar bunsuru ta fi shi, ashe wannan rawanin zanin karuwa ya fi shi. Don mutumin da zai yi rashin adalci irin wannan tsoho, sai furfura ta zama ba ta da kima. Ya kamata ka girmama furfurarka. In za ka yi magana, ka kalli ko babu Allah ko babu addini, ka kalli mutunci. In kai kima furfurarka ba ta da kima, to wani tana da ita. Sadda wani ya ga mai furfura ya rashin albarka, in ya gwani mai furfura sai ɗauka da iri ɗaya ne. Sai irin da masu furfura, bai kamata mai furfura yi wannan abun ba. Ni gaskiyar lamari wannan abun ya bani mamaki wallahi. An hana ta shiga. Ni ina cikin mani suka shiga, kuma duk na ga abin da aka yi, da abin da aka yi. Allah tabaraka wa ta'ala mana magani.
Imam, wani kira za ka yi ga
Ana yi ko ba al'umma ba?
No, ba al'umma ba.
Ina gawa ba kuma ba kuma ba kuma Nura.
Wani kira za ka yi wa al'umma, ba al'umma wannan ba, a'a, su ainihin malaman da suka haɗu suka jagoranci wannan al'amari, wanda kuma a matsayinsu na musulmai kuma malamai masu jagorantar al'umma, kuma al'umma kansu a waye sun san komai, kuma bai kamata a ce malami an same shi da irin wannan ba. Wanda mu malamin nan namu a kowane lokaci idan muka zo muka ce masa ga plan yadda za a yi, sai ce ba na plan, ba ne ba za a yi.
Baya yi.
Wani kira za ka yi ga waɗannan mutanen, musamman malaman da suka jagoranci wannan abu? Wani kira za ka yi musu kuma wacce nasiha za ka yi musu?
Ba nasiha da zan musu ba ta wuce wacce Ubangiji yawa Alƙur'ani.
Na'am.
Ko zamanin da wasu daga cikin wanda suke tare da ma'aikin Allah suka ɗauki wani abu, suka je silke ne na ma'aiki, suka je suka ɓoye, suka zo kuma suka ɗauki wani bayahude suka haɗa baki, haka ne suka haɗa baki suka gaya wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan sahabi, wannan bayahude shine izo yi maka wannan laifi ya Rasulullahi. Har ma'aiki ya yanke mar hukunci, ce a kamo shi a yanke mar hannu. Mai suna Zaidu Samir. Shi kuma wannan silke wanda ɗauke shi to Umatu bin Ubayriq ne, sahabi na annabi ne na gari. Ya kira ƴan uwan sahabbai su huɗu suka haɗa baki cewa abin nan mu je mu cewa annabi Zaidu ne ya ɗauka, Zaidu Samir, kuma bai Yahude ne, ba addinin sa da ma'aikin Allah ba. Ma'aikin Allah ya kalli kimar su, iya na a cikin suratul Nisa'i, Allah zai ne bituna ma la yarde min alqawl, haka ya take ko? Sai da Allah ya jiro ayoyi Allah kalla guda biyar da yake magana akan su. Bil haqi litahkuma bayna nasi ma araka Allah wala takun lil kha'inina khasima wastaghfir Allah inna Allah kana ghafurur rahima. Wala tujadil alladhina yakhtaruna min anfusihim. Wannan ce nasiha da nake musu, duk malamai ne su kuma su karanta wannan aya, su ga wannan aya kan wa ta sauka, akan me ta sauka, me ya faru. Sahabban annabi ne, daga ciki akwai Ubayr Umatu bin Ubayriq, ya ɗauki silken manzon Allah an da daga yaƙi kan Araba ganima, ije ya ɓoye. Annabi zo ici giya, ya ga asirinsa zai tonu, sai ya hulla silken nan gidan wannan bai Yahudi. Iwo zo ya ga manzon Allah, bayan ya kira wasu daga cikin sahabbai su huɗu, suka haɗa baki suka je suka ce Rasulullahi ga munan silken nan naka, wannan ba Yahudan ne munafiki ɗauko mu abinka. Bai Yahudi ba sun hawa sun sauka. An ya wancan a wannan abin da ake da baya kama da wancan. Ma'aiki kuma ya gamsu da su saboda sahabbai ne. Amma ƙarshe Allah ya saukar da wahayi. Kai kuma in shugaba ne baka da wahayi, sai ka ba a hankali. Allah ya ce me? Inna anzalna alayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi ma alayka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Allah ya kira duk masu haɗuwa su kira juna su tattauna akan kala wani shari'a, Allah ya kira su suna haɗi. Allah dinka jero wannan ayoyi. A ƙarshe Allah ke cewa wanda suke haɗa baki akan abin da Allah bai yarda da shi ba na zance, to wannan mai Allah ya hukunta musu, Allah ya tsine musu albarka, kuma Allah ya musu din azaba a lahira. Su koma cikin suratul Nisa 114 da kan aya 114 su ɗauko su ga me Allah yake faɗa akan wannan abin. Za su ga cewa wannan abin ya dace da irin wannan aikin da suke yanzu ko bai dace ba. Da haka ina la ka gani ba, la yastakhfuna min Allah. To da haka da Allah ya bayani a cikin Nisa'i. Da haka shine malam ciyaman, ni jan hankalin ne ga waɗannan malamai namu su koma su kalli wannan abin, su duba Allah, su duba lahirar su. Kuma Qur'ani Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal. Su kalli wannan ayoyi su kuma ya abin da yake na gaskiya gaba su da shi, ba magana addini ba, magana sarrai.
Haɗin kansu ba haɗin kai ne irin na Man Nasir Kabara ba, haɗin kai ne irin na Du'umatu bin Ubayriq. Tabiti sunansa wannan, ba haɗin kai ba, haɗin baki. Haɗin baki ne wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allahumma salli ala Muhammad. Ko akwai mai tambaya?
Eh, to yanzu abinda kafin mu rufe wannan zama, tunda guri da akwai mutane kuma lokaci ne na ba bujiro da duk abin da yake zuciyar al'umma. To a nan idan ɗan uwa ko wani yana da wata shawara ko abin nan, ba a rufe ƙofa ba, zai iya gaya wa malam, malam zai yi mar bayani taƙaice. Wannan shi ne. Jama'a, ko akwai mai tambaya? Ko akwai mai tambaya? Malam Liman.
Sai a rufe ko? To alhamdulillah alamin. Ban sani ba ko a cikin bayanin da ne a baya na bijiran muku da cewa duk tambayoyin da suka malam ya ba su amsa, shi kuma musu tambayoyi ba da ya ba shi amsa.
Na'am.
Na bijirar?
Ba a yi ba, ba a yi ba.
Ban bijirar ba ko? To kaga malam ya bijirar da tambayoyin da ya kamata a gaya muku, tunda ba su sa wannan abun ba. A ciki ya ce musu ku tabbatar min kan cewa annabi ya san Anas dan Malik har da yake rawaito wa annabi wannan hadisin a kira masa, har yake cewa an shiga daki da shi an kulle. Shin ma annabi ya san shi? Bai taɓa wa annabi da ba, haka ma annabi bai san shi ba. Kaga musu tambayar nan ba da ya tabbatar musu, tunda dirgin gimin na kan hadisin Anas ba da ba shi amsa. Annabi malam ya tabbatar musu a gurin, ya musu tambaya hadisan Anas da Bukhari ya rawaito na Khaibar gaba ɗaya sun ruguje. Ya kawo hadisi a Musnad, ba su tauna wannan isnadin ba. Dirin yau na kan hadisan Anas ne ko da sauran abubuwan da ya bujiro musu da su. Ya bujiro da abubuwa da yawa da kai ba mulki ba, hakan dan ma din sai da ta faɗo mu. Da Allah ya sani wallahi duk ya bujiro da su a gurin, amma ba wanda ya tanka. Bari ma dai ya ja musu wani abu da ya kawo musu abin da Bukhari yayi na haɗe isnadai na hadisi guda da sai guda uku, ya haɗe su a hadisi ɗaya dan ya isar da wani saƙo da yake taɓa mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har ya kawo abin da mai algaya ya faɗa cewa bal ya qasduna biha sani a khadiyar rawi ya sa ta jisa alai zuwa ƙarshen wannan ita wannan ibara da wannan malami ya kawo. Yace akramakumullahu, ko akwai malamin da Ibn Qasim ya fasara min wannan larabci? Yace kuma sannan wannan hadisin da nake magana kansa duk duniya Buhari ne kadai ya gano shi ya kawo shi, ba wani malamin hadisi da ya kawo wannan hadisin. In akwai wanda ya kawo, kuna son ku kare da shi ku ga mun bayan Bukhari. Kuma ya cikin hadisin da su suka kare kansu, ya ce na rusa hadisi ya rusu, kuma ina tuhuma hadisin na taɓa mutuncin annabi. Bari ma duk duniyar ilimi ba wanda irin wancan wannan hadisin banda Bukhari kadai. Malaman nan guda huɗu ka ba wanda iya kawo wani malami ɗaya tak da irin wancan wannan hadisi. Kuma la ce ni shari'a nake nema, da sun kawo masa imani zai mu bi. Ba su ga zo da ɗan cikinsa ba, ba ga mutum ya fito da ɗan cikinsa gurin ai da gaske yake. Da abin da za a yi baya jin kunya, dan ba zai da iya jin kunya ba zai a gaba ba zai zo da ɗansa ba. Ma'ana idan yi nasara ya dace yi, in an ganar da shi an nuna masa taba akan kuskure yake, da shi da nasa hanya za su yi, zai ba hanya mun mai rage mana in ya fito za mu bi. Amma an muku tambayoyi duk ba ku warware mana ba. Wannan abubuwan kuma su suka kai mu ga wannan abubuwa cewa Bukhari yana kirkirar abin da ba a yi bai faɗa. Bukhari iya canza isnadi, Buhari yana ƙara isnadi, yana ƙara ruwaya, iya ragewa. Kuma har ya kawo larabcin nan wanda a baya tun a karatu malaka kawo larabcin nan duk malamin da ya fasara masa ya bashi baharu da dalas. Har yanzu ba san mai fasara ba. Kuma ajiyan ya bijira musu ba da ya fasara, sai dai kuma rashin kunya kowa ya yi ta. Allah mana magani. Allahumma salli ala Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal afat wa jami'il hajat wa ihna biha min jami'is sayyi'at wa laka ala darajat wa lana bi asaqat min al-khairat wa jami'il. Kafin da rufe da addu'a, ina jin hankalinmu musamman mu da muke cikin wannan damuwa ta zahiri, wanda hakika a baɗi muna cikin farin ciki domin darajar malamin mu ta ƙara bayyana. Da Allah mu mallaki kanmu, mu zama masu haƙuri, mu zama masu biyayya ga Maulana Aminu Wazina da kuma duk wata abu da doka ta tanada kan me abin da yake na rashin da'a. Mu kwantar da hankalin ba komai, ko menene yake faruwa Allah iya nan, addayyanu la yansa. In an gama wannan abun to lallai idan wasu na ganin cewa alkiyama ƙarya ce, mu mun imani gaske ce, za a je za a gani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Tambaya wanda aka yi da ake yawo da ita akan maganar wai wani ko ya haɗa ayar Qur'ani.
A gaskiya ban ga sanda aka yi wannan ba. Eh, ba na da san amin abu. Lalle ba na da san ayi. Sun dai faɗa ayoyin da sun kawo ayoyi dai ba a mahallinsa, musamman shi wani a cikin dai malaman sun kawo ayoyi ba a mahallinsa ba, kuma malam bai warware ba, sun hana shi warwarewa. Ya ta san warwarewa, sun daɗe sun ce lokaci ya ƙure, sun ce ba zai ba. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.